Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci. Kamar yadda za ku ji cewa iskar gas a wato ƙasar Turai a yanzu haka wato ta yi tashin gwauron zabuwa tun bayan lokacin da wato ƙasar Ukraine ta dakatar da ƙasar Rasha da tura wato iskar gas ɗin. Wanda babu shakka wannan batu a yankin Turai ya jawo cece-kuce. Wato gobara kuma ta tashi a wato ƙasar Accra a yanzu haka a wannan lokaci, wanda babu shakka wannan gobara za ku ji yadda wato batu ya kawo wato na wato wannan gobara, yadda a cikin labaran namu za ku ji shin wannan gobara ta yi wato sanadiyyar mutuwar mutane ne ko kuma wato iya ɓarna ta yi a wato gurare da dama. A jamhuriyar Nijar kuwa za ku ji wato 'yan kasuwar ƙasar Nijar ɗin ne suka fara tsokaci akan wato batun harajin da wato gwamnatin soji ta jamhuriyar Nijar kuma ƙarƙashin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suka wallafa a cikin batu na wato kasafin ƙasa, wanda babu shakka 'yan ƙasar ta Nijar a yanzu haka, musamman 'yan kasuwa, sun fara maganganu akan wannan batu. Wanda babu shakka ka san cewa idan muka yi duba game da wato batun haraji inda wasu ƙasashen suke bayarwa, musamman ƙasashen da suka ci gaba, wanda biyan kuɗin haraji ya zama wajibi musamman ga 'yan kasuwa, wanda kuma wannan haraji yana tallafawa ganin wato gwamnati ta ci gaba da wato ciyar da ƙasarta da wannan haraji da ake karɓa. Wanda ka san cewa a wannan lokaci ma idan muka dawo wato Najeriya, ka san cewa a ƙasar Najeriya an fara karɓar wannan haraji, duk da 'yan ƙasar ba su so hakan ba, kuma duk da wato mutane da dama sun faɗi ta hanyoyin da ya kamata a ce a Najeriya in za a karɓi wato haraji ta nan ya kamata a bi. Amma mai sauraro, ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau, tun daga garin ƙasar ta Accra da kuma wato ƙasar Turai da kuma jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka mai sauraro, idan muka dawo wato batu akan wato ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda ka san cewa tun bayan lokacin da wato sojojin ƙasar kuma wato sojojin jamhuriyar Nijar ɗin suka karɓi mulki daga hannun hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum, sun tabbatar da alwashin cewa za su kawo babban ci gaba a ƙasar tasu ta Nijar baki ɗaya, wanda duk irin wannan abubuwan da sojojin wato Nijar ɗin ke yi ba don komai suke yi ba sai illa wato wannan batu na wato ci gaban da suke shirin kawo wa ƙasar tasu, wanda suka ga wato gwamnatin farar hula ta gaza da wannan abu, wato batu akan ci gaba. Wanda ka san cewa a lokacin da wato sojojin Nijar suka hau kan kujera, 'yan ƙasar ba sa buƙatar wannan mulki na wato soji, amma kuma yanzu haka sojojin Nijar ɗin na ci gaba da samun magoya baya, musamman 'yan ƙasar tata ta Nijar ɗin, musamman irin ci gaban da suka ga wato ana ƙara samu a ƙasar ta Nijar. A Najeriya kuwa za ku ji yadda irin abubuwan da ke faruwa a yanzu haka. Idan muka dawo kenan a Najeriya, batu akan wato rikicin siyasa wanda kawo har yanzu ana ci gaba da yin sa tsakanin babbar jam'iyyar APC da kuma babbar jam'iyya ta PDP. Wanda babbar jam'iyya mai mulki ta APC a koda yaushe tana bayyanar da iya ƙoƙarinta da kuma ayyukan da take yi a ƙasar ta Najeriya don ganin wato inganta tsaro da kuma wato tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa a Najeriya. Amma kuma wato babbar jam'iyyar adawa ta PDP A koda yaushe na ci gaba da sukar wato wannan gwamnati ta wato Bola Ahmed Tinubu, domin babu shakka suna ganin cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu babu abin da take yi akan wannan kujera. Wanda wato babbar jam'iyyar adawa take ci gaba da cewa idan wato suna ganin wato suna aiki, to ya kamata su nuna talakawansu wato irin aikin da suke yi. Musamman babbar jam'iyyar adawa tana ganin cewa a lokacin da ta yi mulkinta babu shakka ta yi abubuwa da dama wanda ba za a manta da ita ba. Wanda kuma ka san cewa tsakanin jam'iyyar adawa da kuma jam'iyyar wato mai mulki, kowanne bai yarda ya karɓi faɗuwa a tsakaninsu ba, wanda kowa nasara yake sawa jam'iyyar tashi. Wanda kowa nasara ke sawa jam'iyyar tashi. Masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a cikin labaran namu na daren yau. Sai dai idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode.